Gida da Allah ina son ganin ka.
A'a, wace magana kuma ka bari ma in ka zo ma ita. Ka gaba yanzu na gaba ya riga ya yi gaba.
Me?
Eh, na sami mai maiko irin wanda nake so.
Haba abokina, ya za ka yi haka?
Tunda ai kai baka duba alaƙar da ke tsakanina da kai ba, ka iya ƙasa ƙasa ka ƙi kake min rashin mutunci.
Ye?
In na je gidanku ka ci mutunci na, sannan kuma mu dawo gurin aiki mu zauna tare da kai. To dama ga dalili, a bari a yi abotar kawai, ba na buƙata.
Halo? Halo? Halo?
Salamu alaikum, Safiyanu! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Namaste, me ke faruwa ne?
Safiyanu, inna lillahi, masifa ce ta ku Safiyanu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Masifa ce, yanzu na rasa inda zan sa kaina.
Kaman ya?
Gudu nake na ci kilomita sama da 20 a ƙar.
Me ya faru? Me ya faru?
Safiyanu, tashin hankalin da na shiga ko kuma in ce muka shiga yana da yawa.
Ka hada ni?
Har da kai.
Ni mai haɗa ni tashin hankali?
La haula wala quwwata, Safiyanu.
Ya ni ina magana shirin aure na kuma ka zo ka riƙe min magana tashin hankali. Kwana nawa ya rage fa yanzu a ɗaura aure da ni da Juhaina, kana kuma magana tashin hankali. Ha kullum zaka ja min bala'i. Ya al'amari yana nema ya gyaru a rayuwata kuma kana gaya min tashin hankali. Kawai dan ka jaji ko masifa kuma shikenan sai ka ce ni ma ta shafe ni. Ya haka?
Mun jajigo dai Safiyanu. Billahi lazi mun jajigo.
Kai,
Ina yarinya Juhaina da na kai ka. Juhaina da kake magana, ashe yarinyar nan ba mutum ne kirki bace.
ban gane ba.
Gagarumar yar fashi ce.
Me haka?
Safiyanu,
Kai da Allah kai fito min a mutum sosai in fahimce ka.
la haula wala quwwata illa billah. Safiyanu, yanzu neman ake duk wanda ya kai ko gaisawa ka taba yi da ita. In dai an san ka gaisa da ita sai an kama ka. Yanzu nan nema guje-gujen da nake kenan, zan bar gari ne. Daga nan idan na fita sai tasha, Burundi zan tafi ko kuma Burkina Faso. Ba zan zauna ma a ƙasar nan ba Safiyanu.
Kai namaste.
Na'am.
A ban fa gane ba fa. Magana fa nake ta kai, wai kai ne ma ko kuwa ya?
Ni ne a cikin tashin hankali nake Safiyanu.
Ni ya za ka yi min haka?
Dan
Kai fa ka a dalilin ka fa na ga yarinyar nan ko? Kuma da na zo ga abubuwan da suka faru, ka san nawa ne a gurin dan uwan kawunta kuwa? Miliyan 2 ce fa da rabi. Na ba da miliyan 1 da rabi ce in jan karo wani abu ne ta bige bige na da yar na ɗau miliyan 1 na sake bashi fa miliyan 2 da rabi fa tana hannunsa fa ta sadakin aure na da ita fa. Ana magana jibi jibi za a daura aure.
Wannan da kake gani ba kawunta ba ne, abokin aikinta ne, shi ma gagarumin dan fashi ne. Wannan tun ji kenan a fashi ya kashe sama da mutum 100 a lissafin da ake ina aka bugu.
Yanzu duk kumburin nan nasa na haram ne?
La haula wala quwwata, har me ciye wannan kiban Safiyanu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan gida kuma da kake gani ba gidansu ba ne, dama biki ta zo.
Biki?
Biki ta zo.
Biki?
Yanzu zancen ma da ake, duk wanda ya fito a cikin hoton bikin nan ko giftawa ka zo an dai an ɗauke ka cikin wannan hoton bikin sai an kama ka. Duk an tarkace mutanen layin gabaki ɗaya. Yanzu ne dai tunanin da nake, ba ku taɓa ɗaukan hoto da ita ba?
Wani ɗaukan hoto? Tun da na ganta sau ɗaya ba sai kuɗaɗe na da nake ta suburbuɗa musu suna nan da suna tafiya da su ba har yanzu ba sake ganin ta ba. Magana fa da ake jibi za a daura yanzu kaga shi nake zan tafi zance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ba ku dai ɗauki hoto ba Safiyanu.
Namaste, ba fa magana ɗaukan hoto ake ba, miliyan 2 ta da rabi ya za ta dawo.
Ha, Safiyanu, wani irin miliyan 2.5 ana neman ai ta kai da miliyan 2, wani irin ne neman hanyar Safiyanu?
Ita ce magana. To ba kai kai mun hanya ba. Nawa kaci a ciki? Ga yanda maganar nan ta zo kuma ka ringa min magana ni ban da hoto da ita ba, saboda haka babu maganar a daliboni, saboda haka ni ban da alaƙa, babu wanda ya san da alaƙa da ita in ba kai ba. Saboda haka ni yanda za a yi shi wannan tunji ko Tunji memban mutumin nan ibanu kuɗi na kawai, ni ita ce magana yanzu tunda ban yi hoto da ita ba.
Tunji. To wannan shi an gaya maka shi ma ɗan fashi ne, shi ma ya a cikin fashin nan yake Safiyanu. A'a, ya kai ana aro ya ci maka ni kana cewa ganga ta jike Safiyanu.
Allah ya
Na shiga uku fa na lallace. Yanzu kai gwara za ka yi zama a garin nan ba a san ka ta ba. Ni kuma to miliyan 2.5 kaɗin menene?
miliyan 2 da rabi na zan zauna ban da kuɗi ya zan yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Iye, zama kwana lafiya ba ku kwana zama ɗan sarki ba?
Ban fa yi auren ba fa.
A'a Safiyanu, ne ka gani daga nan tasha zan wuce.
Kamar ya?
Allah ya sada mu da alkhairi. Idan Allah ya za mu haɗu za mu haɗu, idan ba za mu haɗu ba kuma ka gani daga nan na zo mu sallama ƙarshe ne.
To kuɗi na.
Kai ma na zo in gaya maka ne saboda akwai alaƙa. In kuma ka ci ka daga baki aka ji murya ka san kana zuwa wurin ta zance, to billahi la ilaha illallah ka tafi rataye ka za a yi. Duk sauran an tafi an da maka yaro ma mai shan nono in an gan shi a hoto ɗauke shi ake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, duk yanzu ka je layin unguwarsu ba kowa ba.
To amma waye ja mu wannan bala'in ba kai ba? Waye ya ja mu in ba kai ba? Kai fa ka gaya min yarinyar nan amfaninta ko ba haka ba?
Yanzu ni fa kawai ni ba inda za a yi inda za ka tafi ka tafi da ni mu je ni ma in karɓi kuɗaɗe.
Ba fa a ƙasan nan zan tafi zan tsaya ba na gama in ta kama tafi a ƙasan ta zama hau gwangwaro ma ni tafiya zan yi abin ka inna lillahi wa inna ilaihi.
Ha? Ko a me za ka tafi gangara da ni in je in samu kuɗaɗe na.
To shiga ka fito ɗauko kayanka mu tafi a shiga eh kuma da yake ni mahaukaci ne sai tsaya sai ka ɗauko kayanka yana nan ka je ni na da kana ganin
Eh, ba da kuna akwai kaya na da zo mu je. Namaste. Ah, birnin kenan? Ba zai yi ba fa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jamilu. Ya gajiya.
Safiyan?
Ya gida.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ya kuma na ganka haka?
Wato Jamilu, dan Allah abin da ya kawo ni maganan nan ce da ka neme ni akan ta aka samu tangarɗar na'ura. Duk wannan bayanan da ka ji ne maka a wannan lokacin tangarɗa aka samu na na'ura ba haka ya kamata a ce na ba da amsar ba. To sai kuma abin ya zo aka kai dai ka san network ba baka sani ba. To dai dan Allah do annabi dai a bar maganar yanzu dai gashi dai na zo dai maganar Zuwaira na zo. Zuwaira dai na zo mai maganar auren nan in aure Zuwaira a huta a zauna lafiya.
Sufiyanu kenan. Ka ce min dai kawai ka dawo saboda ka sha wahala a wani guri. Shi isa kawai ka dawo nan. Duk irin kiran da na yi maka, amma ka amsa har kake gaya min maganganu a waya.
Ba haka nake nufi ba. Ba wai raina Zuwairan ne ba. Duk abin da zai faru dai tangarɗa aka samu amma dai ai ta riga ta wuce. Yanzu dai a dawo a maganar nan na gane ita ce tafi daidai da ni ita ya kamata a ce na aura.
Wato ga mara gata kenan ko? To tana da gata, kuma abin da kake tunani kake yawon nema ba za ka samu a nan ba. Magana ta gaskiya.
Ai abin da ya faru ya koya min darasi. Kaga dai na tafi neman wani abin gashi kuɗin sun ƙare. To dan abin da ya rage min a hannuna nake so na zo na aure daidai ni in zauna ni ma na yi ibada. Dama ai lokaci na ya ci a ce na yi aure. Ya kamata a ce na yi aure ni ma in samu wadda ta riƙa ci daga arziki na ina samun lada a gurin Allah ko ba haka ba?
To duk dai wannan abu ya kamata ka yi hankali.
Wa alaikum salam.
Ya haka kuma ki kuma?
To yaya, ba na ga yayi nadama ba. Kawai a saurare shi.
Yanzu saboda Allah duk cece ku can nan da nake yi fa akan ki nake yi. Haƙi. Kenan Allah ya kyauta.
Do Allah do annabi abin da duk kika ji ya faru nan ai mun afuwa.
A dakata. Duk abin da ya faru na ji kuma na sani. Muƙaddari ne daga Allah. Kuma ni dai na tabbatar kana ƙaunata. To, kar ka damu.
To alhamdulillah na samu ƙarfin gwiwa. Don haka yanzu ba zan sake bari wannan damar ta sake kuɓuce min ba. Auren kawai na zo ai. Kuma na gane riba biyun da nake nema ke ce. Eh, ga mata ga biyayya. Duk dai abin da ake nema an Allah ya dai an same shi a nan din Allah ya yarda. Allah ka kiyashe mu tabewa. Allah ya mana maganin waccan matsala irin ta ba. Wannan magana da nake fa haka take. Mutane fa akwai kwaɗayi. Fi sabilillahi ana zaune kalau. Yanzu kai man gani da ka tashi aure haka kai. Sai ga mutane ana zaune kalau haka kullum maimakon ka je ka nema matar da za ta yi maka biyayya ta kyautata maka wai sai ka tar haka kullum al'umma sai su sa kansu a gaba su ce wai sai su nemo da za ta musu abu bayan to mun ta an fa manta cewa a Alƙur'ani Allah subhanahu wataala yayi bayani komai wadatar matar da ka aura addinin musulunci ya ba mata kariya dole sai ka ba su abinci kai zaka ba su ci da sha da sutura da komai sai ka yadda zaka iya wannan sannan aka yadda cewa ma a baka matar da zaka aura kowace ce.
Gaskiya ne. Kuma kuskure ne. Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa, dole. Gaskiya ne.
To amma wannan wani irin tsabar kwaɗayi ne na mutane sai su ce wai su sai wadda za ta ba su za su aura. Kaga wannan ai ganganci ne.
To yanzu kai kenan ka haƙura da riba biyu.
Wai ga musu riba biyu a ai tun yaushe a ni riba biyun ai ma a to
Mutuwar zuciya ce ma, bayan ma ganganci mutuwar zuciya ce.
Gali ya haƙura da garar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mana yana ya hore mu da mafi addini ko to mafi addini muka fi so wadda za ta riƙa ladabi ke in kin yi aure ke ma ki riƙa ladabin nan kin ji a riƙa durƙusa.
A yi haƙura. Ƙwarai kuwa gaskiya ne. Gaskiya ne. Eh gaskiya ne. Yawwa masu kallo dai yana kallon ki.